Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu tattauna game da yaƙin Falasɗinawa da Yahudawa a karo na 192. A wannan karon za mu tattauna game da muhimman abubuwa guda biyu. Muhimmin abu na farko, labari ne maras daɗi. Wani bidiyo da Abu Ubaida ya saki na wato ko shahada, wato halaka wasu wato dakaru na Al-Qassam guda uku waɗanda ke shawagi akan wani titi suna ƙoƙarin gabatar da aikin soji, kamar dai suna yin bincike ne a wannan ɓangare, suna kirdadan ta yadda wato sojoji za su ɓullo. Sai dai kuma bisa ƙaddara Ubangiji Subhanahu wataala sojojin sun shammace su ta sama, kamar saman jirgi ko wani abu, wani waje haka ta can saman gini, suka halaka waɗannan sojoji, kamar da muka sa muku hotunan waɗannan matasa da kuma bidiyon su a cikin group, waɗanda aka wato Hamas suka yi kamar ma murna da yin wato sun dace an azurta su da samun shahada. Muhimmin abu na biyu shine wasu bidiyoyi guda biyu masu matuƙar muhimmanci na nasarori da suka samu a cikin wannan yaƙi. Bidiyo na farko, yanda suka tarwatsa tankokin yaƙi ɗaiɗai har guda shida, daga ciki har da samfurin Merkava, waɗanda a gurare ne daban-daban. Kowace tankar yaƙi tana ƙunshe da aƙalla a ce mutum huɗu, tana iya ɗaukar direba da mutum ɗaya a gefe da mutum biyu a baya, aƙalla kenan huɗu zuwa biyar. Yayin da idan wato wannan tankar yaƙi ba a zuba mata sojoji da yawa ba, to ta yiwu a ce mutum biyu suna gudanar da ita, don ba zai yiwu a ce direban da yake tuƙa ta shi ne kuma wanda yake ainihin wato ko kula da ita ba ta fuskar tsaro don kada a kawo mata farmaki, ko a ce shi ne kuma yake gudanar da harbi ba. Ala ayyi halin, na faɗi wannan ne saboda mu wato ƙiyasta adadin mutanen da aka halaka a cikin waɗannan tankoki. Idan ka lissafa tankoki guda shida, in mun ƙaddara cewa mutum biyar ne, to za ka samu wato ko mutum wato biyar sau shida, wanda adadin ya kai kimanin mutum 30 kenan. Wanda idan kuma biyu ne, kaga zai baka mutum biyar sau shida, mutum 12 kenan. Idan kuma kowace tanka tana ƙunshe da wato mutum uku uku ne, adadin zai baka mutum 18. Kaga kenan sun halaka sojoji masu yawa cikin ƙanƙanin lokaci. Wannan bidiyo zai zo muku a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Haka zalika wani bidiyo da suka saki nan da suka harbo wani jirgi mai saukar ungulu wanda yake shawagi a sararin samaniya. Waɗannan su ne muhimman bidiyoyi guda biyu waɗanda za mu gabatar muku a cikin wannan shiri. Sai dai gabanin haka, ta fuskar diflomasiya, bari mu gabatar muku da wani bayani a wani rahoto cewa a halin da ake ciki yanzu, daga jiya Lahadi an sami wato kamar wani sulhu tsakanin Hamas da Al-Fatah, waɗanda kowa riga ya san tataɓarza da ake ta yi tsakanin Hamas da Al-Fatah, wanda muka ce Al-Fatah su ne 'yan kusan zallar 'yan siyasa, saɓanin Hamas waɗanda suke da ra'ayin ƙwatar 'yanci ta fuskar amfani da ƙarfin soji. Duk da ke su ma Al-Fatah suna da sojoji, suna da makamai, kuma mun taɓa shiri muka yi bayanin yadda suke tataɓarza a tsakaninsu, wanda kusan rabuwar kan Al-Fatah da Hamas yana daga cikin sababban da suka sa ake galaba a kansu. Idan suka haɗa kai, su ne kamar manya na Falasɗinawa, tunda su Al-Fatah suke jagorantar ƙungiyar PLO ta siyasa wacce ta haɗa ƙungiyoyi na Falasɗinawa da dama. To kaga idan aka samu fahimta tsakaninsu, to fitintunu za su yi sauƙi, cin amanar tsaro zai yi sauƙi a tsakaninsu, wataƙila hakan yana iya ba su nasara su kuɓutar da al'ummarsu daga zubar da jini. A yau ɗin, a jiya Lahadi ne wato ƙungiyar Al-Fatah da Hamas suka gana da juna, suka yi zama na sulhu a birnin Beijing, babban birnin ƙasar China. China ɗin ita ce ta gayyace su domin ta yi musu sulhu, wanda zaman ya haɗa, kamar da wani hoto ya bayyana, cewa akwai Mahmud Alul, wanda shine mataimaki na wato kwamiti na kamar shiga tsakani na ƙungiyar Al-Fatah, sai kuma wato ministan harkokin waje na ƙasar China Wang Yi, sai kuma Musa Abu Marzuki wanda babban jami'i ne na Hamas, kamar da kuke ganin su a jere a cikin wannan hoto. China ta shirya wannan zama na sulhu ne domin haɗin kai tsakanin Falasɗinawa, wanda daga jiya Lahadi dai wannan zaman ya wakana, zuwa yanzu ba mu ji an ce an kammala ba, amma dai an ce sun rattaba hannu su duka biyun, ma'ana duka ɓangarori guda biyun, akan yarjejeniyar sulhu da zaman lafiya tare da haɗin kai. Ba shakka wannan sulhu idan ya tabbata zai kawo ƙarshen fitintunu, zai kuma ba wa Falasɗinawa 'yanci ta inda ba sa zato. Dama sirri na kowace irin musiba da kowane irin bala'i na maƙiya su ci galaba kanka daga rabuwar kai ne. Sai dai matsalar ba cinya ba ƙafar baya. Ai ba yau aka fara sulhu ba tsakanin ƙungiyoyin. Shekara ta 2017 Ƙungiyoyin Larabawa sun yi nasu ƙoƙarin, domin ina so ma in haska mana, wani zai iya cewa yanzu a rasa wanda zai musu sulhu, wanda zai ƙoƙari ya haɗa kansu sai China, Beijing. Ba shakka Beijing ta kyauta, kuma wannan ya nuna maka Beijing tana so ta ga ta ainihin wato tana so ta ga Falasɗinawa sun kuɓuta daga mamayar Isra'ila. Shi yasa wasu makaman da Hamas ke amfani da su ma, ita kanta Isra'ila tana ɗora alhaki akan China, saboda an sha ganin wasu makamai na Hamas waɗanda ƙirar ƙasar China ne, ita take siyan musu da makamai. Haka zalika ƙasar Rasha, duk akwai zarge-zarge game da wannan. Asali ma an zargi cewa Rasha, wato an ga makamai na ainihin wato wanda irin makaman da ƙirar Amerika ne kuma Hamas suna amfani da su. Zargi mai ƙarfi ya nuna cewa waɗannan makaman Amerika bata ba kowa su ba sai wa? Sai Ukraine. Ukraine ne kaɗai suka mallaki waɗannan samfurin makamai da Amurka ta ƙera a wannan shekarar, a wannan lokacin. Ta yaya aka suka je hannun Hamas? Wasu sun zargi cewa Ukraine tana kasuwanci da yaƙinta da ainihin wato Rasha, tana sayar da makamai ga duk wanda ya zo, matuƙar za ta samu kuɗi, ko da Hamas ne. Ku duba yadda badakalar siyasa take zuwa da murɗa-murɗa irin wannan, wanda kowa riga ya san cewa tushen Ukraine da Amurka da Isra'ila tushe ɗaya ne, su ne ƙasashen NATO. Amurka da ƙasashen da ke ƙarshen NATO su suke ɗaure musu gindi gaba ɗaya. Kuma Ukraine tana supporting ɗin Isra'ila sosai. To amma tunda batu ne na son kuɗi, an zargi a Hamas, afuwan, wato Ukraine da saiwa da Hamas makamai. Sai dai wani zargin kuma ma shine akwai yiwuwar cewa, wanda shi ma an zargi hakan, waɗannan makamai da Ukraine take da su wanda Amurka ta kai mata, an zargi cewa irin makaman da Putin yake ƙwacewa ne a hannunsu. Wato bayan Rasha ta ƙwace makaman da Amurka ta bawa Ukraine da ita da ƙawayenta, to sai ta ce to bari in bawa Hamas waɗannan makamai su yaƙi Isra'ila. Kaga kamar sun kashe kansu da hannunsu kenan. Babu inda za a taɓa wa ƙasashen Turai ya ciwo irin Isra'ila, domin Ukraine ma ƙoƙarin taɓa Rasha ne kawai sa suka mamaye Ukraine, ba dan wai tasu bace asalin, a'a, so suke su taɓa ikon Putin, suna so su mamaye su karya tasirin Rasha ne, kamar yadda ita kanta Rasha ɗin tana so ta karya tasirin su a Gabas ta Tsakiya ta hanyar ƙara ƙarfafar alaƙa da ƙasashen Gabas ta Tsakiya ɗin. Ala ayyi halin, akwai zargi mai ƙarfi cewa ainihin wato ƙasashen nan suna taimakawa Hamas. Da haka China tana goyon bayan 'yancin Falasɗina ko ba ta goyon bayan dukkan wani murɗa-murɗa ita da Rasha da za a yi domin shafe Falasɗina daga ban ƙasa, wani lokacin ma domin kawo ƙarshen Hamas, ba su yarda da haka ba. Shi yasa ƙasar China ta shirya wannan zama wanda aka yi. To kamar yadda na ambata gabanin haka, a shekara ta 2017 akwai yarjejeniyar sulhu da aka yi wanda ƙasar Egypt ita ce ta jagoranci wannan yarjejeniya, wanda ƙasashen Larabawa su suka yi matsin lamba, suka matsa sai da aka yi wannan zama. Sai dai kash, abin takaici, wannan sulhu bai je ko ina ba, ya wargaje. To shi yasa na ce ba cinya ba kafar baya. Wannan sulhun shin zai haifi ɗa mai ido ko kuwa zai maimaitu, tarihi zai maimaita kansa, abin da ya faru a baya ya zama darasi, ko da an yi sulhun ya zamanto cewa yaudara ta shiga ya zo ya wargaje, ko maƙiya su yi makirci su ƙara raba kansu, musamman ta hanyar kwaɗaitar da wani ɓangare da mulki. Saboda da'iman ɓangaren Alfatah sun fi son mulki sama da ɓangaren Hamas. Hamas sun fi mai da hankali game da ‘yanci na al'ummar su sama da Alfatah, wannan sanannen abu ne. To sai dai wasu masana na ganin akwai yiwuwar wannan sulhun, saboda duba da bala'in da yankin su ya faɗa, kowannen su yana cikin barazanar rayuwa ko mutuwa. Duba da yadda ake kashe musu mata da yara, wasu ba su tsira ba, in ma baka cikin Gaza wani naka yana ciki, ana ganin kamar wannan sulhun zai haifi ɗa mai ido. Wallahu ta'ala alam. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu tafi kan muhimmin abu na gaba, shine waɗannan bidiyoyi da muka alƙawarta muku. Bari mu fara da bidiyo na farko, bidiyon da nuna yadda suka tarwatsa waɗannan tankoki ɗaya bayan ɗaya, tare da wata ƙatuwar bulldozer da suka tarwatsa, ina nufin suka lalata ta, bata tarwatse gaba ɗaya ba ƙarshe, ko kuma wata tankar yaƙi, sai dai mun gani wata babbar bulldozer ta zo ta janye ta ta tafi da ita. Haka zalika za mu ga yadda suka harbo jirgi mai saukar ungulu ta hanyar yi masa ruwan alburusai. Waɗannan su ne muhimman bidiyoyi da za ku gani a jere a cikin wannan shiri a yanzu insha Allah ta'ala. Da haka bari mu jero muku da su, a sha kallo lafiya.